Assalamu alaikum. 'Yan uwa, wannan application na Afaku mun yi updating ɗin shi. Ƙwarai kuwa, to duk masu buƙata su iya kiran mu a wannan lambar da take ƙasa 08109988689, kuma muna tura shi akan 2,000 ne. Sannan updating ɗin da muka yi yanzu, kun ga misali a yayin da kake so ka zuba hatiminka, in ka saka adadi, misali mu sa sunan Allah Ar-Rahman, ko kuma mu cire ma'arifar mu sa Rahman. Sunan Allah kenan. Wani zai ga na sa alif baƙi, to kai in ka ga dama ba sai ka sa ba. Sai mu zo mu taɓa nan gurin mu zaɓi mai musallasi muke so ko murabba'i ko mukammasi. Kun ga ga mai biyar, ga mai huɗu, ga mai uku. Nan kuma za ka zaɓi ɗabi'ar shi, nari kake so ko hawa'i ko ma'i ko turabi. To mu ce mun zaɓi mai ɗabi'ar ruwa, ma'i kenan. Sai ka taɓa nan gurin ƙirƙiri hatimi. Nan kuma wannan tick ɗin idan kana so za ka iya, in ka taɓa zai haɗa ma da bismillah, adadin bismillah ƙwarai, wannan yana da kyau. Sai ka zo ka taɓa nan gurin ƙirƙiri hatimi. In muka taɓa, kun ga ga hatiminmu ya fitar mana kai tsaye, sai dai kawai ka nemi takarda da biro ka kwafe. Wannan shine hatimi na sunan Allah Ar-Rahman. Sannan ga wasu bayanai, ya ce lambar adadin tana da adadi 299. Sannan wannan wani kasare ne da ya fita. Sannan jimlar duka ya kama 300. Jimlar layi, sannan jimla gaba ɗaya ya kama 900. Sannan kuma ɗabi'ar shi ma'i ne. Afuwa, jimlar layi wannan ƙarin ɗaya ne aka yi saboda Ar-Rahman ba za ta fita a musallasi ba. Bayan haka, idan muka zo mu ce mu maida shi murabba'i, in muka taɓa kun ga ya koma murabba'i. To a da kuskuren da aka samu, murabba'in ya yi haka ne dogo sai ya tsaya mai uku, to yanzu mun gyara shi. Sannan bayan haka in ma mukammasi kake so mai biyar, gashi in ka taɓa gashi ya fitar maka da hatiminka mai biyar, sai dai kawai ka kwafe. Kuma wannan hatimi an tsaya an tsara shi ta yadda in sha Allahu ba za ka samu kuskure a cikin shi ba da izinin Allah. To ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan ko da ma a ce wasu application kake so ɓangaren ramli, falaki, hisabin duka, in sha Allahu sai a tuntuɓe mu a 08109988689.